الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Sarki ga abin da ya ce mata, ya ce masa ka ya ce igsilnaha thalasan aw khamsan aw akthara min dhalika in ra'aytunna bima'in wa sidrin wa ja'alna fil akhirati kafuran aw shay'an min kafurin. Can ƙasa in kuka duba ana takharijin hadisan nan, wanda wannan hadisi da muka karanta yanzu hadisin Bukhari ne da Muslim. Wanda kuna dubawa, yayin da Allah ya mata wafati sai yake ce masu igsilnaha thalasan, wanke ta so uku, aw khamsan, ko so biyar, aw aksara min zalika, ko fiye ma da hakan, in ra'aytuna, in kun ga hakan ya dace. Bima'in wa sidirin, wanke ta da ruwa da sannan da magarya, wa ja'alna fil akhirati kafuran, ku sanya a wankin ƙarshe in kun mata to ku sanya kafur, aw shay'an min kafurin, ko wani abu mai kama da kafur. To a nan wurin me mahallu shahi? Mahallu shahi wato na me wannan muka yi magana a nan, wanka na gawa ana so ruwan ya zama kala uku: ma'in, kuna ganewa, sannan kuma nan ma'u sidirin, sannan nan kuma ma'u kafur. Aka zo da farko yadda aka koya mana wannan wanka na gawa, za a yi mata, za a wanke al'auran mamaci, wanke irin na ibada kenan, duk gaba da baya, sannan a wanke daga gwiwarsa zuwa cibiya, a kawo kyalle a rufe, dama ba ɗagewa da ruwa, lafiyar ruwa, a yi mai alwala yadda ake nuna mana, sannan a wanke kai so uku, sannan a wanke tsagin nan ko, sannan a wanke tsagin hagu, a yi a haɗa haccan ƙasa, kaga an haɗa wanka ɗaya kenan. Sai kuma a ɗauko wancan ruwa wanda yake an saka kafur a cikinsa, ma'ana kafur ɗin nan bai fitar da shi daga sunan ruwa ba dan an zuba masa kafur. Ruwan magarya sidir, ruwan da aka ɗauko magarya ɗan ya ci an ɗan dandaka ta, gari ci an ɗan barbaɗa, to sai kuma a kaɗa a kaɗa, sai a ɗauko sai a sake masa wanka na biyu da ita. Muna ganewa? A wanke kai, a wanke tsagin dama, a wanke tsagin hagu, an gama wanka na nawa kenan? Na biyu. To sai kuma a ɗauko ruwan da shi kuma an zuba masa kafur, an dandaka garin an zuba shi kuma an kaɗa, to sai a wanke kai, a wanke dama, a wanke hagu, duk an gama. Kaga an yi wanka nawa kenan? Uku. In ya isa dai a yi mara. To mahallin shahid a nan, annabi ya ce su wanke ta. Ai mamaci ba ni jin za ku yi zaton an wanke shi na farko da ruwa garai-garai, sannan kuma ruwa na biyu an zo shi kuma ka ce bai da tsarki, an sa mai magarya, ko kuma na kafur ka ce bai da tsarki, an sa mai abin nan. Ma'ana wannan da aka sa bai fitar da shi daga sunan ruwa ba, sannan kuma suna ce ta manzo na abu da ya fitar da shi daga tsarki da aka yi masa ba na wanka. Haka annabi kuma haka ake yi. Saboda haka sai ya kawo shi a mahalli shai cewa ruwa yana nan a sunan ruwa ko da an sa mai wani abu mai tsarki, ɗan ruwan kafur aka zuba, a ɗan ruwan magarya aka zuba, yana nan a sunan sa na ruwa, bai fitar da shi daga sunan sa na ruwa ba. Kun gane? Wala yuhkamu bi najasatil ma'i wa in waqa'at fihi najasatun illa idza taghayyara biha. Ba sai dai idan ta canza wannan ruwan, ta fitar da shi daga sunan ruwa, ya koma ana cewa ruwan kaza, ruwan kaza, ruwan kaza. Ko ba haka ba ne? An aje ruwa sai kuma ba haya zo shiga, ya ce mai to shine a an aje ruwan kwata zo shi, wata najasa kaɗan ta shiga cikinsa, ba ta fitar da shi, ba ta masa hukuncin cewa nan ruwa kai tsaye ka kira shi ruwan najasa. Kun gane? A'a, har sai idan ta canza shi daga sunan na ruwa ya koma wani abu daban. Ya ce li hadisi Abi Sa'idin radiyallahu an qala qila ya Rasulallah Anatawadda'u min bi'ri Buda'a wa hiya bi'run yulqa fiha al-hiyadu wa luhumul kilabi. Kwanjurin ɗazu ko? Amma ya zo da wata siga ɗin ta daban. Amma ka koma da hadisan, asalin su tushen su ɗaya ne. Wannan hadisi shine hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda. Yace aka ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, shin ma yi wanka da ruwan rijiyar nan ta Buda'a, wacce na gaya muku tana gabacin Madina zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma tana nan har shekara ta 8 da hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam? A wato a magudanar ruwa ne. Idan aka yi ruwa sai ya taho da abubuwa da ake yarwa, sai ya je ya shiga. Dan wasu ma masu sharhin hadisin suka ce dan ba za ka yi zaton zamanin sahabbai su riƙa ɗaukar ruwan da ake sha na rijiya su je su ɗauki mushen kare su jefa ba ciki, ko kuma mata abin al'ada ta aje ta je ta jefa. Ba mu jin hankalin sahabbai da tunaninsu da imaninsu da tsarkinsu za su yi wannan. Yasa suka yi hadisin sharhi suka ce a'a, in an yi ruwa ne irin kwazari ake cewa iri ya tafi da su wannan rijiya, sai ya zo wani sai ya shiga ciki. To shine sai shi sahabbai suke tambaya, suka ce ya Rasulullah, ma yi alwala da ruwan wannan rijiya bi'ir Buda'a? Kun ji asalin abin. Sai masu shiri suka ce ai ita wannan rijiya ce wacce ake yulqa fiha al, suka ce ba jefa ake ba, wato ruwa ke kwarara su ko walhumul kilabi, da naman kannuka, kamar ka ce mushen kare, shi ma ruwa kan jawo, wannatnu, da abubuwa marasa kamar ka ce mushe masu wari, duk dai suka zo su fada ciki. Tambaya da aka yi ma annabi kenan, annabi ya ba da tambaya, ya ba da amsa, ya ce alma'u ɗahurun. Ƙa'ida ce wannan fiƙihiyya, shi fa ruwa da kuke gani asalinsa mai tsarki ne. La yunajjisuhu shay, ba abin da ke najasta shi. Sai bayani ne za a yi a gaban. Amma dai yanzu ka riƙe asalin ruwa shi mai tsarki ne, ba abin da ke najasta shi. Sai wani abu wanda za mu bayani nan gaba ko? To sai ku riƙe abin. In kai karatu ba ku ji shi ba, to sai ku man tambaya. Babun najasat, babin najas, wato shi ma mai jam'in shi? Najasosi ko? Najasa. Eh, annajasatu ɗaya kenan, annajasat jam'in su. Babin da zai bayani najasatin. In an ce najasa, jam'i ne na najasa. Wa hiya kullu shay'in yastaqdhiruhu ahlu daba'i as-salima wa yatahaffazuna anhu wa yaghsiluna thiyaba idha asabahum kal adharati wal bawli. Na'am. Ya ɗauko mana wannan magana a cikin Rawdatun Nadiyya. Yake cewa ai dukkan wani abu, kullu shay'in yastaqdiruhu ahlu daba'i as-salima. Su ake cewa ma ahlu daba'i salima. Ma'ana wanda ƙwaƙwalwarka ƙalau take, ba haka haka kake ba ta kurma. Ko? Ka san akwai haka haka, shi ba ruwan shi. Za ka ga abin da yake tarkatuwa yake yawo da su. Ya naɗa wannan, ya yarɓa wannan, ya tafi ƙafa ba takalmi. Wani bin ma najasa zai ɗauka ya ci. Duk abin da wanda ƙwaƙwalwar shi ta keras yake ganin ƙazanta shi da ƙyamarsa, to ana kiran shi najasa. Kiyaye kansa daga auka masa kenan. Wa yaghsiluna thiyaba idza asabahum, kuma suke wanke tufafi idan wannan abin ya taɓa su ko ya same su, to dukkan dai ana kiran shi najasa. Sai misali ya ce kal azirati, kamar ba haya ko ka ce kashi, wal bauli, da kuma bawali, shine fitsari kenan. Shi kun san Larabci yana da harshe na wato na ilimi na game gari da ake sakin magana sasakai, to akwai kuma harshe na ilimi, harshe na shari'a, kamar bawali ko albaulu, kaga shine fitsari kenan. Sannan Al'adhirat nan da ya amfani shine al-gha'idu. Al-gha'idu wurin da yake mai ɗan kwari, shi ake ce ma ga'id da Larabci. To ka san da can mutane rayuwa ce irin ta ƙauye, kowa da gidan shi da gonar shi, ba dole ne sai ka yi toilet ba. In buƙatar ka ta tashi sai ka tafi can wani ɗan kwari-kwari a gonarka inda ba mai ganin ka, ko ka ɗan haƙa ko ka ɗan abin da shi kenan ka biya buƙatar ka, ka rufe kai gaba. To wannan ake ce shi ko? To shi yasa in ana magana da harshe na shari'a ana so a riƙa sake magana. To sai ce wannan kun ga kamar yana gaya mana ne shi ma kuma ya da ɗazu muka yi mai tarifin ɗahara lugha da kuma tarifin ɗahara mai istilahan. Mun yi tarifin ɗahara a lugha, mun ce dukkan inda za mu kiyaye da ita za mu sami mai tsafta wurin kwananmu, layukanmu, hanyoyinmu, ko'ina. To haka ne ita ma nan kalmar ƙazanta a lugha, dukkan abin da kake ƙyamashi, in dai lafiya ka ƙwaƙwalwa ka baka son shi da. To a mahanga ta shari'ar musulunci fa, ya ce wal aslu fil ashiya'i al iba'a, na ne ko? Al ibahatu wa taharatu. Asalin abubuwa duk gaba ɗayansu ana kiransu ibaha, halal, kuma ana kiransu tsarki. Faman za'ama najasata ainin ma fa alaihi bidalil. Duk wanda ya riya cewa wani abu najasa ne, to ana buƙatar sai ya kawo dalili. Ma'ana ababa asalinsu halal, asalin shi najasa. Ko ba haka ba ne? Yanzu kamar alade, in haka kawai da hankalinka ne sai ka ce wai me bambancin alade da shi da gada ko tunkuwa ke ce mai rabin nan na jeji, wanda yake yana da kama da alade amma shi ba aladen ba ne, ko? Ko kuma shi ma dai alade, amma wannan shari'a ce ta ce najasa ne alade, shi ba za a ci ba, yana wani layi na abin nan. To kaga kenan sai in shari'a ce ta zo ta ce wannan abu fa najasa ne, ba kai ne za ka ce najasa ba, sai inda nassi na shari'a, sannan ne za ka fitar da shi daga tsarki. Amma ba haka ba, kowane abu mai tsarki ne. Sai yake cewa fa in nahada bihi fadhalika, idan dalilin da ya kawo ɗin ya tsayi da shi, ya tabbata, to shi kenan sai a karɓa. Alwajibu alaina alwuqufu ala ma yaqtadihi al-aslu wal bara'atu. Idan mutum ya kasa kawo dalili, ya ga abu kawai ya ce mai najasa ne, kuma ba najasa ba ne. Kamar wannan yanzu handset ɗin, sai ka ce najasa ce saboda ta zo hannun arna suka ƙirƙiro ta, suka ƙero ta, ka ce najasa ce. Ya ce to me dalilin ka? A saboda arna suka yi ta. Ai arne kuma Allah ya kira shi najasa. Abin da ya ma najasa, waye gaya maka? Sai a ce me dalilin ka? Kana da dalili? Dalilin kawai hujja ba za ta tsayu ba. To fal wajibu alaina, mu wajibin da ke kan mu alwuqufu ala ma yaqtadihi al-aslu. Mu za mu tsaya akan abin da asali ya tafi a kai, wannan handset mai tsarki ne. Ko? Kamar yadda ake kawo gwanjo haka, ni ba zan sa in sallah ba sai na wanke. To ai sa ka? Su arnan kafin su ɗauro a ɗauro suna kai shi cikin bahaya ne ko suna kai cikin bawali? Al'asul wannan dila mai tsarki ce, sai wani abu ya bayyana tukunna na najastarsa sai ka ce najasa ce, amma yanzu dai mai tsarki ce. Kun fahimta da kyau? Ma'ana abin da ake so a ce mana, najasa ita karan kanta kamar mata ne da aka ce kowace ka aura, sai wacce nasi ya zo ya ce haramu. To haka komai ma mai tsarki ne, ba wani maganar najasa. Kun fahimta da kyau? Wal bara'a kuma cewa ana nan a matsayin bara'ati zimma, ma'ana abin yana nan kan asalinsa. Da annal hukuma bin najasati hukumun taklifiyun ta'ummu bihil balwa. Ayyin hukunci da wannan abu ka ce najasa ne, hukunci ne taklifi, wato wanda yake shari'a ce take kallafawa ta ce kaza najasa ne, kaza kuma ba najasa ba, kuma ba to ta'ummu bihil balwa. Abin da ake ce mata ta'ummu bihil balwa ko samun kwanciyar hankali. Ko irin masu wannan larura ne ka ga mutum yana in ya zo ko ina ma kyama yake.
Eh, wajen nan zai sallah ya ce ina tsammani wataƙila ko an taɓa fitsari. Sai ya zo ya zuba ruwa ya bushe, to sannan ne ya tsarkaka. Ya ta zace-zace wanda suke ba su da kyau. Asali duk inda ka tafi za ka yi sallah, asalin wuri mai tsarki ne, sai wani dalili ya bayyana a gare ka. Kuma fahimta? Haka komai mai tsarki ne, sai in nassi ya zo a wannan abin najasa ne. Abin da yake so ya gaya mana kenan, wala yahillu illa hujja ta tsayu akan hakan. Wannan magana ita ma ya ciro mana ita cikin wato sahihun sunanu wa kenan, Abi Dawud ko? Ina ganin za mu tsaya tunda an nuna mana lokaci. Abinda za mu karanta gaba, wa mimma qama dalilu ala najasatihi, daga cikin ababen da hujja ta samu ta tabbata akan cewa wannan abu najasa ne, babin najasa, cewa najasa yan uwa, to kai ka kwantar da hankalinka, komai mai tsarki ne sai abin da nan gaba za mu karanta nasi ya zo cewa najasa ne. Wannan zai kawo maka da masu yawan wasuwasi. Kaga mutum komai wasuwasi yake, yana wasuwasi, tufafin ka ka aje su tsaf tsaf, kawai sai ka zo kana zargi, kai ina jin watakila ko najasa ta samu. Yaushe ta samu, ka sani ko ka ganta ko ka ji warinta? To duk wanda ake so a kawan mana, harka ta addini ba da ka ake tabbatar da ita ba sai da nasi. Allah ya sa abin da makaranta daidai ya ba mu ikon aiki da shi. Fata na a riƙa muraja'a don mu riƙa riƙe abin da muke karantawa.